A cikin wannan tasha ina taimakon mutane wajen yin nasara a cikin rayuwa da kuma yadda za su cika duk wani buri da suke da shi. Hatta wasu abubuwa da manyan mutane ke ɓoye muku, to duk za ku san da wannan a wannan tasha. Da shawarwari akan yadda za ku bunƙasa kasuwancinku. Don haka nake cewa ku danna subscribe a wannan tasha. Idan kuna son ku canza duniya, to ku fara gyara gadonku. Da a ce kowa daga cikinku ya canza rayuwar mutum 10, su ma waɗannan mutane 10 su canza rayuwar mutum 10, a ci gaba da yin haka, a ci gaba da yin haka. Da nan zuwa shekara 125 za a iya canza rayuwar mutum miliyan 800. Mutum miliyan 800. Ku yi tunani akan wannan. Kuma in har aka ci gaba da yi haka a ko da yaushe, da nan zuwa wasu 'yan shekaru za a iya canza rayuwar mutanen duniya gaba ɗaya. Idan kuna tunanin cewa mawuyacin abu ne canza rayuwar mutum 10, to ku fara canza kanku. Na taɓa ganin wannan sosai yana faruwa a garin Iraq ko Afghanistan. Wata mata daga cikin tawagar jami'ai ta mata ta ji a ranta cewa akwai wata matsala. Ashe wani bom ne a wurin da suke, sai kawai ta janye. Su ma sauran jami'an suka janye tare da ita. Wannan yasa ta ceci rayuwar dubbannin jami'ai. In kun lura, ba su kaɗai ne ta ceta ba, 'ya'yansu sun cetu, haka ma 'ya'yan 'ya'yansu su ma sun cetu. Al'umma ta cetu ta dalilin mutum guda. Canza duniya yana iya kasancewa ko'ina a ko da yaushe, kuma kowa zai iya yi shi. Amma abin tambaya shine, da me duniya za ta yi kama bayan kun canza ta? Ina kyauta zaton cewa za ta kasance mafi kyau. A shekara 36 na kasance soji. Bayan na gama jami'a, sai na shiga makarantar koyon soji. Horon wannan makaranta shine wata 6 ake ana gudu a ƙasa mai zafi ba tare da takalmi ba, da kuma shiga ruwa masu zafi da gudu na haɗari. Muna wannan babu kwana babu hutu da duk wasu horo mafi wahala. Ana wannan ne domin a gano masu ƙarfi daga cikinmu kuma a fidda masu rauni gudun matsala. A gare ni wannan wani challenge ne kawai na wata 6. Na koyi darussa 3 a cikin wannan horo waɗanda nake kyauta zaton cewa za su taimake ku a cikin ci gaban rayuwarku. Kullum da safe jami'an bincike na zuwa gidana. Abu na farko da suke fara duba shine gadona. Kullum suna zuwa suna wannan su ga shin muna gyara gadajenmu da kyau ko kuwa. Wannan ya bani damar sanin cewa abu komai ƙanƙantarsa ya kamata mu gyara shi. Idan muna wannan, muna kasancewa cikin nishaɗi, kuma kamar mun cika wani buri ne a cikin rana, kuma yana ba mu ƙarfin cika wani buri daban. Idan ba ku iya yin ƙananan abubuwa da kyau ba, to ku manyan abubuwa ba za ku taɓa yin su da kyau ba. Wannan ne yasa muke farawa da ƙananan abubuwa da safe, kamar gyaran gado misali. So, idan kuna son ku canza duniya, ku fara gyara gadonku. A filin da muke aiki, akwai wata ƙararrawa a tsakiyar filin, ta yadda kowane ɗalibi zai iya ganinta. Abin da za ku yi domin ku fita shine ku danna wannan ƙararrawa. In kun yi wannan, ba ku da buƙatar tashi ƙarfe 5 na safe kullum, da kuma gudu na haɗari, da duk wasu abubuwa na wahala. Duk abin da za ku yi domin ku fita shine kaɗa ƙararrawa. Idan kuna son ku canza duniya, kada ku taɓa kaɗa ƙararrawa. Ku kaɗai ba za ku iya canza duniya ba. Dole akwai lokacin da zai zo inda kuna buƙatar wasu domin su taimake ku. Wannan ba wai yana nufin cewa ba ku iya ne ba, a'a, sai don ku yi abubuwa da kyau. Shin ba ku ga cewa idan kuna da wani kamfani, ku kaɗai ba za ku iya aiki a cikin wannan kamfani ba? Dole sai kun nemo wasu waɗanda za su taimake ku. Ai ba gazawarku ne ta sa wannan ba, sai don kawai ku yi sauran abubuwa da kyau da kuma rage ayyuka. Amma sunan wannan kamfanin yana nan a tare da ku, ko da yaushe. Idan kuna son ku canza duniya, ku nemi taimakon wani. Abin bai da sauƙi, Amma za ku iya canza rayuwar mutanen duniya gaba ɗaya. Kuna da ƙarfin yin haka. Duk safiya ya kasance cewa akwai wasu abubuwan da kuka riga kun aiwatar. Ku sami wani mutum wanda zai taimake ku a cikin rayuwa. Ku girmama kowa. Ku sani cewa rayuwa ba ta kan daidai. Dole wani lokaci sai ka yi rashin sa'a. Amma idan kuka ɗauki kasada, kuka ci gaba da tafiya kamar jarumi, kuma kada ku taɓa karaya. Idan kuna waɗannan abubuwa, al'ummar da za ta zo a gaba za su kasance a cikin duniya mafi kyau sama da wadda muke a cikinta a yanzu. Bature zai shuka icce ba don wai shi ya sha ƙunarsa ba, sai dai 'ya'yan 'ya'yayen shi su sha wannan ƙunar icce. Haka ne ya kamata mu ma mu yi. Na gode sosai.